Yaya mutum yake a wajen riƙon gidansa? Akwai matar Abu Sufyan, sarkin Makka, ta zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya Rasulallah, inna Aba Sufiyana rajulun shahihun." Lallai mijina Abu Sufyan mutum ne haɗamamme, yana da rowa, don shuhu yana ma gaba da bukhulu. Wato shuhu shine ka hana naka kuma kana neman na wani ma. Muna gane wannan ko? Sarkin Makka fa, mai kuɗi fa, wanda a lokacin ba mai ɗaga mai yatsa, amma matarsa ta kawo ƙaransa wurin Manzan Allah, ta ce Abu Sufyan mutum ne mai rowa, la yu'tini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani ciyar wadda za ta ishe ni ta ishi 'ya'yana. Allah ka sa kar aka yi ƙaran mu haka, dan tsakani ga Allah akwai kunya anan. Baya bani abincin da zan ci in ƙoshi, ‘'ya'yana su ci su ƙoshi. Fahal alayya junahun in akastu min malihi bi gairi ilmihi? Ya Rasulallah, ina da laifi in na ɗiba, tun daga dukiyan nan ga abincin nan, in na ɗiba ba da saninsa ba, na yi laifi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata dama, ya ce, khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Annabi ya ce ki ɗiba cikin dukiyarsa abinda zai ishe ki ki ci ki ƙoshi, ya ishi 'ya'yanki su ci su ƙoshi. Muna ganewa? Don haka idan mutum ya zama marowaci, yana rufe sto, baya so a ɗiba abinci, to sai ko baya nan za a ɗiba a ci. Rowa ba ta yi ba. Idan ka ga mutum baya da rowa, ba wani ƙoƙari ba ne nashi fa, horewa ce ta Ubangiji, ba ƙoƙari ba ne. Domin a zamanin jahiliya ma, lokacin da ba a neman lada, akwai mutanen da suke kurama, waɗanda suke masu karamci ne. Mutanen Makka mushrikai ne, amma rige-rige suke yi. Idan wannan gida suke ba mahajjata ruwa, wancan gida sai ya sabu ba da abinci. Idan ka kuskura ka shigo cikin aikinsa ka ba mahajjaci ruwa, sai ku faɗa. Gidan sun ɗauke ruwan mahajjata gaba ɗaya, kuma har yau suna yi. Iyayensu ma a lokacin shirka da kafirci mutane ne masu kyauta. Shi yasa yau misali ka ga Bahaushe marowaci, Hausa Fulani mai rowa, to dai wani wuri ya samo wannan halin, ba wurin iyayenmu ba. Ana ganewa? Ba ƙofa za ka yi a gidanka sai a kawo mai abinci sama da guda 40. Kai ne kai bakon, amma duk makwabtanka kowa ya zo da tuwo. Wannan ya kawo tuwo, wannan ya kawo shinkafa, nan an kawo mar dan wake, can an zo da dambu, abinci kala-kala. In wani bai mai ba, yana iya barin naka ma ya ci na wani saboda kara. Ba haka iyayenmu suke ba? Duk matar da ta yi abinci sai ta saka abincin nan ana bi da shi ɗaki-ɗaki. Ba haka iyayenmu suke ba? Mace tana da ciki, ta yi miyar kuka, ba ta son miyan kuka, sai ta ci miyar kuɓewa na abokiyar zamanta. Ba haka muka tadda iyayenmu ba? Iyayenmu maza za a zo waje a shimfiɗa tabarma, duk wanda ya zo wucewa ya zo ya zauna a wurin ya ci ya ƙoshi, bai tashi da yunwa. Amma yanzu irin gidajen da muka yi ma na rowa ne, ba ma fiskar ka zo, ga kare ga ka, yanayin gidajen bai yi ba ne, ba irin daɗin ba ne. Jama'a, muna gane wannan? Karamcin ba da abinci abu ne wanda wasu sun yi alfahari da shi lokacin kafirci da shirka da jahiliya. Kuma a lokacin da ake ganin iyayenmu ba su da tarin ilimi, sai kuma ga su da yin aiki da ilimi. Ba yadda za a yi bako ya zo ya tozarta. So rowa mugun ciwo ne jama'a, ka roƙi Allah ya raba ka da rowa. Idan ka ga wani mutum yana da rowa, Alhaji na marowaci ne, kar ka ci gaba da zaginsa, kai masa addu'a Allah ya bashi karamci, kar ka zage shi. Eh, aiki ne mai zaman kansa. Shi yasa 'ya'yan manyan gida, ya tashi gidansu ya gani duk ranar Juma'a ana tara kamar mutum 1,000 a basu abinci. Ƙoƙarinsa ya riƙa yin haka in ya girma, saboda gida ne na me? Na girma. Shi gidan girma ya taso. Amma wanda ya taso gidansu ko kare baya zuwa, ba abincin kare a gidan, ko kyanwa babu.
Ba gida ba ne na girma, ɗan ƙanƙanin gida ne. To shi idan ya samu arziki baya so ma a san ya samu. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa wani gaba ɗaya, na sha yin wannan misalin, ko da yau a ce misali ɗan siyasa ne kai, daga cikin abin da zai taimake ka akwai ba mutane, akwai me baiwa mutane. Duk mutumin da ya zama mai karamci yana ba mutane, wallahi za ka ga al'umma ta kewaye shi, domin shi ɗan adam yana son mai kyautata masa. Haka ɗan adam ɗabi'arsa take. Nan na yi muku misali da Sanata Barau Maliya. Ka duba yadda al'umma suke faɗan shi, kuma ka ga abin da zahiri a tara mutum 100 kaza, a ba su mashina, a ba su keken, a musu abin da zai taimake su. Suna faɗa cewa duk jihar Kano wanda suka sani ba wanda ya kai shi taimakon al'umma. Wannan shaida ce wallahi mai kyau, shaida ce mai kyau a bayar a kanka. Jama'a, muna gane wannan? Akwai gwamnoni masu rowa, gwamna marowaci. Wani ɗan uwa yake gaya mun shi yana aiki ne tare da wani gwamna, gwamna kuma mai ci. Da ya tashi zai aurar da yarinyarsa, gwamnan ya bashi 300,000. Ko kansila ne ya baka 300,000, wata kyauta a zo a gani ya maka? Kansila dai, kansila dai, ko ɗan uwanka lebura bai iya ɗaukar 300,000 ya baka gudunmuwa? Jama'a, muna gane wannan? Kamar yadda na ji babban malaminmu, sakatare na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, jiya yana yin wasu jawabai akan gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka masa alkhairi. Ko a Ramadanan nan, duk limaman Juma'a daga mai 700,000 zuwa 400,000, duk limaman Juma'a a jihar Kebbi daga mai 700,000, mai 600,000, mai 500,000, malami a jiha, limami an ba shi 500,000 ko 700,000 ko 400,000 ma, don Allah ba zai ce fa ne ba? Saboda Allah jama'a, ya samu ɗan kwanciya hankali a dai yanayin arewa. Kuma misali limaman nan suna da yawa. Yanzu idan aka ce ka lissafa naira miliyan nawa aka kashe, ba ƙaramin abu ba ne. Waɗanda suke jihar Kebbi da kansu suna faɗin wannan, in mun je musabaka ko wani aikin da'awa, ce tun da ake yin gwamnoni ba su taɓa yin gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a wannan jihar ba a wajen taimakon al'umma. Idan ka zama kana taimakon al'umma, gobe ba ka da buƙatar dogon kamfen da maganganu. Ai mutane sun shaida, dama su za ka yi wa kamfen ɗin. To wannan taimakon su da kake ba shine kamfen ɗinka ba? To mu 'yan siyasar mu a Najeriya, kamfen ɗin ma ba su iya ba da yawa. Ka bar mutanenka da yunwa, ka bar su da talauci, baka taimake su ba. Gobe kuma ka je ka ce kana neman alfarma su zaɓe ka, ya za a ƙare? A ƙasan nan fa wani baya so a ci abinci. A Najeriya wani bai so a ci abinci. Jama'a, mun lura? Talaka ya ƙoshi, shi kuma damuwarsa kenan. Allah muke roƙo ya mana tsari da rowa. Abin da yasa nake mana wannan shimfiɗa, ciyarwa ko bayarwa ya kasu gida biyu. Akwai na mustahabbi. To ko na mustahabbin ma ana so ka yi, bare kuma na wajibi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa: la yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Waɗanda suke yin rowan abin da Allah ya ba su cikin falalarsa, mu gane magana, Allah ne ya ba su a cikin falalarsa, ya buɗa masu, amma kuma suke rowa, daga su sai su, ko daga su sai 'ya'yansu, ba su ba kowa. To kada su yi zaton rowa alkhairi ce gare su. Bal huwa sharrun lahum, sharri ne. Shi yasa idan ka karanta tafsiri na Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ya masa rahama, yake cewa zammul bukuli, zargin rowa, wal wa'idu alaihi, da kuma alkawarin narkon azaba ga wanda ya zama marowaci. Allah da ya baka arziki jaraba ka yayi, ya gaya za ka yi. Allah da ya barka baka da arziki a matsayin talaka, jaraba ka yayi, ya gaya za ka yi.
Muna gane wannan? Eh, a ce wane mutum ne karimi, mutum ne karimi, shine alkhairi gare ka. Malam, ko mata ka aura mai rowa, ka shiga uku. Sai ta zuba ma abinci ɗan kaɗan ko ta sa ma tuwo miya kaɗan. Mata marowaciya ba, idan ka auri mata marowaciya, malam, ka shiga uku wallahi. Sai dai a yi maka addu'a Allah ya kwato ka, amma fa ka riga ka hau one chance, ka shiga wani hali na kakani kai. Ta baka abinci baka ƙoshi ba. Mu kaga irin yanayin al'adar mu, ba yadda za a yi kana namiji ka ce a ƙaro min abinci. Iyayenmu ba sa taɓa yin haka. Ka ba da kwano kana mai gida ka ce ban ƙoshi ba a ƙaro, a'a, to ƙila dai daga wani wuri ka tsallako. Amma mu ba a haka. Ko miya ta ƙare, to idan miya ta ƙare ka ƙoshi. Jama'a, muna ganewa? Ina gaya mana wannan in dai ka shekara 30 ma zuwa sama, ka san wannan tsarin kenan. Shi yasa a gida sai a yi wa mace faɗa, in za ki sa wa miji abinci, ki sa mai da yawa yadda sai ya bar shi. To idan Allah ya baka mata marowaciya, sai dai a ga kana ramewa, kana ramewa, a ɗauka tsoron Allah ne, ko ba haka ba? Eh, sai a yi zaton wani ƙiyamun laili kake ko kana yawan azumi, sai ramewa, ba a san bala'in yunwa ba ne. Ka faɗa hannun marowaciya. So rowa ko ta wace fiska ba ta yi ba, kuma ba abin alkhairi ba ne. Don haka Allah ta'ala yake cewa waɗanda Allah ya taimake su, ya ba su cikin falalarsa, sannan kuma suke yin rowa, kada su yi zaton alkhairi ne gare su. Wannan rowa sharri ne. Ai la yahsabanna al-bakhila anna jam'ahu al-mala yanfa'uhu. Kada mai rowa ya yi zaton kuɗin da ya tara, kuɗin za su tsallakar da shi, za su amfane shi. Mafiya yawan marowata suna mutuwa ne su bar kuɗin, wasu su yi ta wadaƙa da shi. Ana ganewa? Mafiya yawan marowata wasu ke cin kuɗinsu. Ya mutu ya bar wa mata sun gada, ta auro wani namiji, gadon da kake takama ta gyara mai ya kwanta a kai, ta ba da kanta, to ya aure ta kuma ta ba shi kuɗinka. To lokacin da aka ce masallaci kaƙi, makaranta kaƙi, kai baka taimaki da'awa ba, bare masu da'awa, ko ba haka ba? Yawwa, rowa, rowa mugun aiki. Kaji marowaci kada ya yi zaton tara dukiya da yake yi abin na amfana shi, bal huwa mudirratun alaihi fi dinihi. Rowa tana cutar da bawa a addininsa, wa rubbama kana fi duniyahu. Kai, da yawa a duniyar kama rowa sai ta cutar da kai. Wani fa baya iya kashe kuɗi ya nema wa kansa lafiya saboda bala'in rowa. Wani baya iya cin abinci mai daɗi ya ƙoshi saboda rowa. Gashi da arziki, amma gidansa ana fama saboda baya iya sakin arzikin a ci, gani yake zai ƙare. Gwargwadon yadda kake ciyarwa, kana kula da na ƙasa da kai, gwargwadon yadda Allah zai kula da kai. Da yau za ka je ka samu wasu bayin Allah mabukata, ‘yan uwanka a dangi, ka raba musu dubu goma goma, ƙarshe wani bashin da kake bi a gwamnati, gobe sai ga an sako ma kuɗin dalilin wannan alherin. Jama'a, muna gane wannan? Allah da kansa fa cewa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Allah da kansa ya maka alƙawari. Allah zai yi alƙawari ya saba? Ya ce duk abin da kuka ciyar, Allah ce na muku alƙawarin zan maida muku. Kuma Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Yau da za ka zo ka ɗauki ciyar da abinci ko kawo ruwa a masallaci ko yin wani aiki da zai taimaka wa al'umma ko addini, sai ka ga Allah ya kawo taimakonsa. Amma idan mutum bai yi ba, sai Allah ya bar shi a inda yake, ya tsaya daidai inda yake, baya gaba baya baya, kai kila ma yayo baya, gaba ne baya yi. To kaji, don haka yana da kyau wanda yake marowaci ya san haka. To kaji, a wayi gari ana kiran mutum ya ciyar ya ƙi, sai yutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama. Allah ta'ala ya ce za a rataya masu abin da suke rowa da shi ranar tashin alkiyama. A tattara abin da kake na dukiya a jibga maka shi a kanka. To kaji, Shi yasa aka samu hadisi riwaya Imam al-Bukhari, Allah ta'ala ya masa rahama, ta hanya Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu, wanda Allah ya bashi arziki baya fidda zakka, musila lahu shuja'an aqra lahu zabibatani. Allah zai mai da kuɗin kamar wani irin ƙaton maciji mai farin kai wanda yake da harshe harshe biyu. Macijin yana saransa, yana cewa: ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne kuɗinka a duniya, ana kanzuka, ni ne taskarka, ni ne abin da ka tara ɗin nan ka taskace ka ɓoye. E to kaji, a to Allah bai gaya maka ya ce alhakumut takathur ba? Ba haka Allah ce ba?
ألهاكم التكاثر.
Ya ce
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
Kaga wannan sura, in ka kalla iya inda alaran ya karanta zai ishe mu yi istidlali da shi. Allah ta'ala ya ce alhakumut takathur, alfahari da rige-rigen tara dukiya shi ya halakar da ku. Kuna nan ba abin da ke gaban ku sai dai mai zan samu, ya za a yi in tara, at-takathur, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka kai wa kabarra ziyara, ziyarar da ba dawowa, an je kenan. Mutum ya wa kansa tunani, mutum ya ma kansa mai tunani. Dukiyar da ka tara baka ba da zakka, shin wai jama'a, nawa ne zakkan nan ne? Nawa ne zakka da za a yi ta fama da mutum ya bayar ya ki bayarwa? Me kai wa Allah da ya baka arziki? Waye kai? Wace cancanta gare ka da Allah ya baka arziki, wanda shi talakan da aka ce ka cire ka bashi baya da ita? Babu wani abin da ka fi shi da shi na cancanta. Idan ilimi kake takama, akwai masu ilimi fiye da kai ba su samu arziki ba, ko ba haka ba? In kana takama ne da iya kasuwanci, wani ya riga ka fara kasuwancin, daga baya ka zo ka samu, shi bai samu ba. Jama'a, muna gane wannan? Arziki na Allah ne, horewa ne na Ubangiji. Idan Allah ya baka arziki, ya jaraba ka ne ya ga za ka yi abin da ya ce. Idan Allah ya hana maka, ya jaraba ka ne ya ga za ka yi haƙuri. Jama'a, muna fahimta? Don haka zakka yanzu nisabin ta bai wuce naira miliyan 18 ba da 420,000, na ga suna rubuta. Idan kana da naira miliyan 18, miliyan 18 abin da ya sama, miliyan 18, shekara ɗaya Allah bai sa maka ciwon da ya cinye ta ba, haka ne? Allah bai sa ma wani naka ciwon da ya cinye wannan kuɗin ba. Allah bai kawo maka wata asara ba ta ƙona wannan kuɗin ba. Allah ya bar ma wannan kuɗin a hannunka, kana jin daɗin su har shekara guda. Sai aka ce ka raba 40, ka ba talaka kaso guda, ko da talakan kuwa ɗan uwanka ne. Wani ya raba mana 40 mu gani. 450,000. Don Allah, kana da naira miliyan 18 kwance a akawun ɗinka, ba ka iya ɗaukar 500,000 ka ba wani kyauta? Allah fa ya baka. An jima idan Allah ya sako maka ciwo, za ka je ka ba da ta wurin likita, ce kawo miliyan 1 a fara. Yana faruwa ko bai faruwa? A ce kawo miliyan 1 a yi me? A fara. Kai da ka ji a fara, ka san an shiga kwana. Amma Allah bai ma haka ba. Naira 450,000, 450,000 shine zakkan miliyan 18. Miliyan 18 duka duka nawa ne? Sauran duk naka ne. Kuma idan ka fidda zakkan, Allah zai albarka ga dukiyarka.
Domin za ka samu addu'an manzan Allah. Allah ta'ala ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم.
Allah ta'ala ce khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓa ya kai Annabi Muhammad daga cikin dukiyarsu, ka karɓi sadaka ta zakka, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ka tsarkake su da shi, wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a. Ka ba da zakka kuma a yi maka addu'a. Inna salataka sakanun lahum, addu'ar ka samun natsuwa ne gare su. Wanda ka ɗauka ka ba ma talaka ya ce Allah ya amfani abin da ya rage. Amma ƙasan nan akwai waɗanda ba sa ba da zakka. Masu ba da zakka sun kasu gida biyu. Suna akwai masu fitarwa yadda Allah ya ce kuma yadda Allah yake so. Akwai masu fidda zakka yadda Allah ya ce kuma yadda Allah yake so, haka suke fitar da zakkarsu. Waɗannan suna tare da addu'ar manzon Allah, kuma za su ga buɗe a wurin Allah, kuma za su ga alkhairi a lahira. Akwai waɗanda suna fidda zakka ba yadda Allah yake so ba, yadda suke so. Sun ga dama su kama ba mutane naira dubu goma goma, cikar ka mutu. Haka za ka ga ana yi. Zakka ta yi, amma ba a yi abin da ya kamata na manufar zakka ba. Ita zakka asali poverty alleviation abin nan ne, program ne daga Allah, tsari ne na rage raɗaɗin talauci. Jama'a muna ganewa? Tsari na rage raɗaɗin talauci. A ce za ka fidda zakka ta naira miliyan 100, sai ka samu mutum 10 ka raba musu miliyan goma goma. Yanzu duk wanda aka ba shi miliyan 10 na zakka, in dai ba aure ya je ƙara ba, ya shiga kasuwa yana sai da gwanjo, ko ya ci gaba da yin wata sana'a da naira miliyan 10, ya sayo ya sayar, ko kasuwar dabbobi ya samu wani abu yana juyawa, shekara mai zuwa yana iya fidda zakka. Jama'a muna ganewa? Yanzu kaga dalilinka wani ya fita daga talauci. Manufar da ake da ita akan zakka ta tabbata. Wannan kaga abin da ya shafi zakka kenan na dukiya. Don haka muna kira ga masu arziki a Najeriya, 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa, ku mai da hankali akan fidda zakka. Rashin fidda zakka yana kawo gobara a kasuwanni. Rashin fidda zakka yana kawo ƙonewar tankokin dakon mai. Rashin fidda zakka yana kawo rashin yawan haɗurra. Rashin fidda zakka yana kawo asara daban-daban ta inda ake zato da inda ba a tsammani. Wannan yawan gobara da ake yi a kasuwannin Najeriya, musamman ta arewa, a samu gobara wuta ta cinye sama da naira, amma wani baya yi, yana iya jawo maka masifa. Domin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Sai ya ce
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta taso ba ta shafen wanda ya jawo shi kadai. Ku ji tsoron bala'in da in ya zo baya shafan wanda shi ya janyo bala'in. Jama'a muna ganewa? Da yawa za a yi gobara a kasuwanni, kaga wani shago bai ƙone ba. Akwai kasuwar da aka yi gobara gaba ɗaya kasuwar ta ƙone, sai wani shagon zinari, in banda baki-baki na hayaƙi ba abin da ya samu shagon. Kowa ya shaida mai shagon nan yana fidda zakka irin fidda zakkar da Allah yake so. Yaran shago idan shekara ta yi zai tara yaran shagonsa mutum ɗaya, biyu, uku, sai ya raba zakkar duka sai ya ba su. Wasu ma daga nan suke zuwa su buɗe nasu shagon, wasu kuma su ce suna so su zauna da shi.
Sai kasuwanni, kasuwa ta ƙone, shi shagon shi bai ƙone ba. Me za ka fahimta a nan? Kariya daga wa? Daga Allah. Shi yasa kamar yadda Annabi ya ce khamsun bi khamsin, idan kuka aikata abubuwa guda biyar, babu shakka sai abu biyar sun same ku. Daga ciki, idan al'umma ba sa fitar da zakar dukiyarsu, sai Allah ya jarabce su da fari. Sai Allah ya jarabce su da me? Da fari. A wayi gari inda ake noma ba ruwa, wurin da ake noma ba ruwa a wurin, inda ba a noma ai ta zabga ruwa tsakiya Abuja, kuma ba mai noma sai dai fulawa. A ko ba haka ba? A wayi gari ga shi dai kai kana ganin ana ruwa, kuma alhali fari ake yi. Kana jin labarin garinku ana zuwa roƙon ruwa, ai kaga ta ɓaci. Idan ƙauyawan nan ba su yi noma ba, me za mu ci? Akwai magana? To duk waɗanda Allah ya ba su arziki ba sa fidda haƙƙin Allah, sai Allah ya jarabce su da fari da yunwa. Wa ukhidhu bisinin, Allah ya jarabce su da yunwa. To yanzu ana yunwa ko ba a yi? Kowa ya san ana yunwa. Magana ta gaskiya, in ka ji an ce ba a yunwa, shine kowa na iya cin abin da yake so a lokacin da ya so. An fahimta? Amma in ga abinci ba kuɗin siya, ana yunwa. In ga kuɗin siya ba abincin, har yanzu ana me? Ana yunwa har yanzu dai. Shi yasa ɓangaren zakkan noma Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ku ba da zakkan noma a ranar da kuka yi girbi. Ranar da ka yi girbi, a ranar za ka bayar. Yin dubara da kawo wani wayau, muna ganewa, mutum ya yi dubara ya kawo wani wayau, a wayi gari baya fidda zakka saboda dubara. Wannan ya faru wanda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin sa'ala sa'ilun bi azabin waƙi, a cikin wannan sura, wanda suka ce ani gudu ala harthikum in kuntum
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Fantalaqu wa hum yatakhafatun.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Wa qadaw ala
وغدوا على حرد قادرين.
Falamma ra'awha.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Bal nahnu
بل نحن محرومون.
Qala awsatuhum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Qalu.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Wannan ayoyi babu shakka wa'azi ne ga marowata. Wasu ‘yan uwa ne suka yi noma, mahaifinsu ya bar musu gadon gona, suka samu suka noma wannan gona. Ɗaya ya ba da shawara cewa a nigdu ala harthikum in kuntum sarimi, ku yi safiya ku je ku yi girbi in kun kasance masu ainihin aikatawa, ku yi girbi ba tare da talakawa sun san kun yi ba, bare su dame ku da roƙo. Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin. A yau kada ku bari wani talaka, kada ku ba da dama wani talaka ya shigo muku gona. To don haka aka wayi gari Allah ya maida ta me? Allah ya ƙona gonar, ya maida ta karmami. Allah ya maida ta me? Karmami, ta ƙone gaba ɗaya. Falamma ra'auha, da suka ga gonarsa a ƙone, ƙalu, suka ce inna la dalun, mun ɓace hanya, ba nan ba ne gonarmu. Ɗaya ya ce a'a, gonarmu ce, bal nahnu mahrumun. Yadda muka haramta wa talakawa haƙƙinsu, mu ma Allah ya haramta mana ne, mu koma ga Allah. Bal nahnu mahrumun. Kaga wannan shine gaskiya. Yadda muka hana talakawa, to mu ma Allah ya haramta mana ne. Mun haramta masu, Allah ya haramta mana.
Qala awsatuhum, nan ne guda daga cikinsu ya ce, alam aqul lakum laula tusabbihun, ba na ce muku ba ku ambaci Allah, ku tuna Allah, ku bi Allah. Qalu me? Subhana rabbina. Suka ce tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mun yi zalunci. Daga ƙarshe dai idan ta ɓaci, fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, kowa ya koma yana zargin ko ai wani kai ne kace ai safiya, a to kai ma ai kai kaga duk ba haka ake karewa ba. Rowa ba ta da rana, rowa ba alkhairi bace. Don haka 'yan kasuwa, manoma, masu arziki, duk wanda ya ga ya tara arziki ya sani wallahi ba dubararsa ta tara masa ba. Wa ya tara masa? Allah ne. Allah ne ya tara ma, shi yake ajiye wa bawa. To idan aka ce ka yi zakka, to ka yi. Kai ba wai zakka ba, ka zama mai yawan sadaka. Kada ka yadda rana ta fito ta faɗi ba kai sadaka ba. Sadaka tana maganin masifa, banda lada da ake samu. As-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Sannan sadaka tana maganin ma rashin lafiya. Ana yin magani da sadaka. Ciwo ya ƙi warkewa, an yi, an yi, an yi, idan aka samu yaƙini aka yi sadaka. Shi yasa kaga mutanen da suke yawan sadaka. To yanzu dai Allah ya sauwaƙe. Yan izala kun zo kun kora sadaka, kuma ku ba kawo wani abu madadinta ba. Haka ne mana. Da mutum zai fita zai durƙusa gaban Alaramma ya ɗan ba da wani abu ya ce a yi masa mai addu'a. Yan izala kun zo kun kashe wannan, kuma ku ba ku kawo wani abin da za a yi a madadinsa ba. Shi yasa yanzu ba abin da ke fitowa. To kaji ka zauna a majalisi ka wuni, to ai ka ce komi dan Allah yake yi. A ita sadakar ba dan Allah yake ba. To an hana a kawo abinci. Muna makaranta wani zai daho abinci ya kawo baho baho, a riƙa ɗiba ana ba mu a hannu mu ce Allah karɓa, Allah karɓa. Ba haka muke cewa ba? Wannan abinci akwai daɗi, akwai daɗi. Yadda yara ransu ya yi fari suka ji daɗin wannan abincin, yadda yara suka ji daɗin wannan abincin, buƙatar su ta biya, haka Allah zai biya maka buƙata. Wani bawan Allah ɗaya daga cikin magabata ya yi fama da rashin lafiya kusan shekara 10, ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rana ɗaya yana karatu a matsayinsa na malami, sai ya zo kan wannan hadisi cewa sadaka ta ƙima sari a su'i, sannan ku nemi warkewan marasa lafiyan ku ta hanyar yin sadaka. Su ci ikon Allah, amma ya aka yi wannan abun ya ƙwace mun sai yau? Nan take duba ya ga me mutanen shi suka fi buƙata, sai ya ga babu abin da ake wahala a kansa irin ruwa, irin ruwa. Ya sa aka gina mai babban rami a ƙofar gidansa, aka shafe shi kamar yanzu ka ce rizabuwa. Ya sa aka yi ta ɗebo ruwa ana cikawa, sai da ramin ya cika tankam. Wane kuma sana'ar ruwa za a yi, to Allah ya ba da sa'a. Ya ce kowa ya zo ya ta ɗiban ruwan nan fi sabilillahi. Kafin ruwan nan ya ƙare ya fara samun lafiya, ko da ruwan nan zai ƙare ya warke sarai, Allah ya bashi lafiya. Akwai abin da za ka yi cikin bayin Allah, wani ya ce Allah ya biya buƙata. Ana yi ko ba a yi? Allah ya biya mai buƙata. Wani da ya faɗa, ku a wurinku ba kowa ba ne, amma a wurin Allah wani ne. Shi yasa annabi ya ce rubba a sha'afa akbara. Da yawa ake samun mutum mai cinkuyayyen kai, mai dunkulallen gashi, mai ƙura, madfu'un bil abwabi. In ya je ƙofar gidan mutane ya tsaya, kore shi ma ake yi. Amma a wurin Allah, in ya tsaya ƙofar Allah, duk abin da ya tambaya an ba shi kawai. Lau a ƙasama alallahi, da zai rantse yanzu Allah zai sako ruwa, wallahi ruwan za a fara yi, Allah ba zai sa ya kafara ba, dan na Allah ne. Lau a ƙasama alallahi, da zai wa Allah rantsuwa, la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi. Ku a wurin ku ba kowa ba ne, in ya nemi aure ba za ku ba shi ba, in ya tsaya ƙofar gidanku za ku kore shi, amma na Allah ne, Allah ya yarda da shi. Jama'a muna ganewa?
Idan kai sa'a cikin jama'ar da ka kyautata mawa akwai irin shi, ya ce Allah ya biya buƙata, kwangilarka da ta makale sai ta fito. Inda kake ta bin wata takarda sai ka samu. Wani abu da kake so sai a samu. Rashin lafiya ne, Allah ya kawo waraka, don ya ce Allah ya biya mai buƙata. To an riga an nuna mana rowa. Duk abin da za ka yi, ka karanta wane ne, ka duba expenses, ka duba ka ga income, ka duba ka ga menene ya fita. An koya ma ƙididdiga. Dole sai ka rintsa ido. Babu wanda zai iya cire ₦10 shi ya bayar face ya rintsa ido ne. ₦10 zaƙi gare ta. To amma in ka fito kuma ba sadakar da tafi ka ba mai iyali. Ka duba ka ga wane ya fito lebura ne, yau ba leburancin, sai ka ɗauki wani abu ka bashi kamar abin da ka san yana samu a rana. Lebura ne, kullum aikin 5,000 yake yi, yau ya zo ya haɗa kai da gwiwa ba leburancin, ka ɗauki yar 5,000 10 ka bashi. Yadda ka yaye mai baƙin ciki, haka Allah zai yaye ma baƙin ciki. Muna yin wannan? Sai dai ɗaya. Akwai hanyoyin da Allah zai kawo mana sauƙi. Wannan masifar da muke fama da ita a Najeriya ta 'yan bindiga, wallahi ina maku rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi, da za mu riƙe addu'a, mu riƙe sadaka, sai wannan abin ya kawo ƙarshe. Wannan masifar, da za a riƙe addu'a, a riƙe sadaka, ana addu'a, ana sadaka, ana addu'a, ana sadaka, za a wayi gari masifar ta wuce, Allah zai maganinta. To amma ina, yanzu kowa yana applying wayansa tukuna. Ni ƙwararre ne, a'a, na iya kaza, a fidda kaza. To mu je dai zuwa mu gani tukun. Yanzu dai shekara 14 a yanzu dai ake. Allah ka ba mu mafita. Don haka ‘yan uwa, kada mu zama masu rowa, mu zama masu fidda zakka. Rowa sharri ne. Allah ta'ala ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمين وفي الرقاب وفي سبيل الله وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Saboda mahimmancin zakka, Allah bai bar wani ya raba ba, Allah da kansa ya raba zakka. Allah ya faɗi waɗanda za a ba zakka kuma ya jero su kamar haka: innama sadaqatu lil fuqara'i, zakka ta talakawa ce. Ashe kaga ba masallaci ake kai zakka ba, akwai ba haka ba? Akwai wanda zai ce bai san talaka ba? Mutum nawa ya bar mai gadinsa da yunwa, ya ɗauki miliyan 10 ya kai masallaci saboda a faɗe shi? Mai gadinsa ga yanan yunwa za ta kashe shi, ba ya da gidan zama, ‘yan uwansa suna cikin wahala. Allah ya gaya ma wanda za ka ba zakka, kawai ka ba shi. Ba laifi ba ne in ka ba talaka zakka, ka fito gidan rediyo ka ce, to na zo ne in sanar na ba mai gadi na talaka zakkan naira miliyan kaza. Ba laifi, wannan ya halatta. Ita zakka ana iya sanarwa. Amma yaushe ne ka tsallako wanda yake kusa da kai bayan Allah ce innama sadaqatu lil fuqara'i, sai ce wal masakini, da miskinai? Malamai sun tattauna waye fakiri, waye miskini. So dai sun tsaya kan cewa fakiri ya fi buƙata fiye da miskini. Miskini yana da abincin da zai ci a shekara, amma mabukaci ne. Fakiri kuma to na yau ma buƙata yake. Ana ganewa? Ana ba da sadaka ne ga fakirai. Innama sadaqatu lil fuqara'i, sai wa? Wal masakin wal amilina alaiha, da waɗanda suke aikin karɓo zakka suna raba ta. Kwamitin zakka malamai ne, a 'yan kwamiti ne, waɗanda ke zuwa a karɓo ta a ƙauyuka, suna zuwa a karɓo ta a gonaki, sannan a tsaya a raba ta, a yi bayanin yadda za a raba ta, su ma ana ba su zakka. Sai ya ce me? Sai ya ce wanda zai ceci kansa. Bawa ne aka ce ya kawo naira miliyan 10 ya fanshi kansa, ba ya da ita, bai da hanyarta.
To za ka iya bashi zakka don ya bayar ya fanshi kansa ya zama ɗa. Wafin riƙabi sai walgarimina, wanda bashi ya ci bashi, bashin ya sha kanshi, ana bashi zakka ya biya mai, ya biya bashi. Ya ci bashi har bashin ya fi ƙarfinsa. Ba fa wanda ya ci bashi ya aure ba, ku lura da wannan fa, kullum ina maimaita wannan. Yawwa, ba dalili ba ne ka ci bashi ka ƙara aure, ba wani hujja a nan wurin. Yawwa, mutanen su riƙa sanin lokacin ƙara aure. Ba a hana ka ƙara aure ba, amma ka riƙa yin natsuwa. In za ka ƙara aure ka yi tunani, ko ba haka ba? So da matar da za ka auro tana buƙatar gidan zama, ɗan gwargwado, abinci da sauransu. To kai kuma ƙila duk baka yi wannan tsarin ba. Walgarimina, sai ya ce wa fi sabilillahi, sannan sai a wajen aikin Allah. An raba zakka, talakawa sun kare, miskinai sun kare, ga kuma kuɗi ya rage, to sai a ba da fi sabilillahi a masallaci a ci gaba da project, ko a ba da a makaranta addini a ci gaba da project. Na ƙarshe shine wa? Ɗan tafarki. Ɗan tafarki, ɗan tafarki matafiyi, daga gari kaza zuwa gari kaza guzurinsa ya ƙare, sai a bashi zakka ya samu cikakken guzurin ci da sha da kuma kuɗin mota wanda zai kai shi garinsu. Ko da a garinsu shi mai kuɗi ne, to a nan dai za a bashi zakka, kuma Allah ya ce a bashi, kuma da shi aka lissafa. Jama'a muna gane wannan? Wannan farilla ce daga Allah, tsari ne daga Ubangiji. Yanzu waɗanda suke da wannan a addinin su suna buƙata su koma suna raɓa-raɓa jikin wasu saboda Allah. Mu da muke da wannan tsarin daga Allah, da za a riƙe wannan tsarin duk masu arzikin su fidda zakka, na farko dai za mu samu ruwan sama wadatacce, za mu samu yalwa abinci daga Allah. Idan masu arzikinmu suka yi zakka, za mu samu sauƙin masifa, za mu samu sauƙin talauci, za mu samu sauƙin fitintunu, kuma za a rage yawan talauci. Kasuwanci zai haɓaka. Allah ka samu ne za mu yi. To annabi ya ce wanda Allah ya ba shi arziki baya fidda zakka, ranar tashin alkiyama za a mai da arzikin nashi matsayin maciji, ya zo yana saran shi yana cewa ana maluka, ni ne kuɗin da ka tara a duniya alhaji, ana kanzuka, ko ba haka ba yalla bai, ni ne kuɗin da ka tara. Maciji na zabga mai sara. To kaji a wani hadisin adabi ya ce ba za a taɓa samun wani bawa ba la yu'addi zakata malihi, baya ba da zakar dukiyarsa, face Allah ya mai da dukiyar wani irin maciji babba mai farin kai mai mugun dafi, yana saran shi yana ana kanzuka ana maluka. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama walillahi mirasu samawati wal ard. Di yadda aka je aka dawo dai, gadon ƙasa gaba ɗaya nawa ne? Na Allah ne. Allah shine zai gaje wannan ƙasa. Eh, shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فلا
Jazakallahu khairan. Ku ciyar mimma ja'alakum mustakhlifina fi, cikin abin da Allah ya sanya ku wakilai. Arzikin da ke hannunka kana wakilta Allah ne. A zuri'a ku akwai masu ilimi irinka, akwai masu kaza masu kaza, sai Allah ya zaɓe ka ya zama kai ya tarfa wa garinka nono, ko ya baka arziki. Allah ya baka arziki, sai ka zo ka yi amfani da wannan arzikin da Allah ya baka wajen kyautata wa 'yan zuriyarka. Jama'a muna gane wannan? ‘Ya'yan 'yan uwanka ka riƙa ɗauko ‘ya'ya bibbiyu, kowane gida ka ɗauko yaro biyu ka sa su makaranta. Ka riga ka gina gidan tunda ka sa sun yi karatu. Maimakon ‘ya'yanka kaɗai suka yi karatu, a'a, ‘ya'yan yayyanka, ‘ya'yan ƙannanka, ‘ya'yan ƙanwarka, duk ka sa ‘ya'yansu su yi karatu don su kula da iyayensu a nan gaba. Jama'a muna gane wannan? Yana daga ciki. Allah ya ce ku ciyar cikin abin da Allah ya sanya ku mai mustakhlifina fihi, kamar matsayin wakilai. To kaji, Allah ka samu ne za mu yi. Fa innal umura kullaha marji'uha ila Allah azza wa jalla.
Al'amura gaba ɗaya makomansu zuwa ga Allah ne mai girma da ɗaukaka. Da haka daga ciki, faqaddimu lakum min amwalikum ma yanfa'ukum yawmal qiyamah. Ku bada cikin dukiyarku abin da zai amfane ku yawma ma'adikum, ranar makoma, ranar lahira. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala mai ba ku labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Jama'a, mu yi ƙoƙarin ba da zakka, mu fidda haƙƙin Allah, mu yi nesa da rowa. Ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
La yakunu amsalakum. Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ha antum ha'ula'i. Allah ya ce ku ɗin nan tud'auna, ana ta gayyata ku, ana ta kiran ku, ana nuna muku, litunfiqu fi sabilillah, saboda ku taimaka ku ciyar saboda Allah. Fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai mai yin rowa, inji Allah. Wa man yabkhal, wanda yake rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, yana wa kansa rowa ne. Wallahu al-ganiyyu, Allah mayalwaci ne, mawadaci ne. Wa antumul fuqara, ku ne talakawa, ku ne ke buƙata wurin Allah. Wa in tatawallaw, in ma kun ki ku bayar, in ma kun ki ku taimaka, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja ku ya kawo masu taimakawa. Thumma la yakunu, ba sa zama irin ku. Shi yasa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Wannan ayar, waɗannan ayoyi biyu suna cikin ayoyin da suke bani tsoro. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah ya ce ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta iso zuwa ga ɗayanku, kafin mutuwa ta kawo zuwa ga ɗayanku. Fa yaqula rabbi laula akhartani. Ka ji mutum yana roƙo, yana cewa ya Allah, ina ma ka jinkirta min, ba ni 'yan sakanni. Kai da aka ba shekara 60, 70, 50, yau kana neman sakanni. Laula akhartani ila ajalin qaribin, zuwa ɗan lokaci kaɗan ya Allah, fa asaddaqa, in ka ban yar dama zan yi amfani da ita in yi sadaka, wa akun mina salihina, zan zama cikin mutanen kirki. Sai Allah ya ce walan, har abada Allah ba zai taba ƙara ma wani ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai taba jinkirta ma wata rai ba ko da sakan ɗaya, idza jaa ajaluha, in dai ajali ya iso. Wannan ba abun tsoro bane? Yanzu muna da daman mu yi, ba za mu yi ba. Ka duba yawan mu, ka duba yadda addinin muke shan wahala. Fanka a masallaci sai an sanar ana neman fanka. Fanka, fanka a gidanka sun fi 20, ga su da yawa, amma ta ɗakin Allah sai an yi terere ana roƙo wa Allah a bada fanka a ɗakin Allah. Kuma Allah ba zai amfana da fanka ba, ku za ku sa ku sha iskan.
Kuma ya ba ku lada. Komi sai an yi terere a kansa. Wallahi jama'a, mu rage ruwa, mu yaƙi zuciyarmu. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Insha Allah za mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.